Danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa don sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Rimi Online TV.
Gafata malam, wannan tambayar tana cewa ita mijinta uzurarka sun masewa kamar yadda yake nunawa. Zai iya dawowa gida ma idan ta ji kugin mota ta taho, amma kuma ba zai shigo gida ba, sai ya zauna a mota ya ta waya. A ƙarshe idan ya shigo sai ya ci abokanan cinikayyarsa ne da makamantansu. Dalilin haka sai ta fara ɗaukar wayarta ita ma take chatting da wasu. A yau ya ga wani chatting a wayarta, sai ya ce mata maciya amana, tana da ciki, ya sake ta. Ta je gida bayan wata ɗaya da wasu 'yan kwanaki ta haifi ɗan. Da ta haifi ɗan kuma yanzu sai ya zo shi wata 4 sai ya ce lalle lalle ɗan ba zai zauna a wajen maciya amana ba, sai ya karɓi ɗansa. Malam, menene mafita?
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na farko dai, maganar cin amana da ya jingina mata a chatin ko wasu maganganu da ita ta aikata, bai kamata a yanke mata hukunci da cin amana ba. Ya kamata ya mata adalci, ya kalli irin kuskuren da shi ya mata na rashin bata kai da rashin kulawa da ita. Muna ta faɗar cewa mata, kai aka yadda su yi kwalliya, kai aka yadda su yi magana, kai aka yadda kwantawa saduwa da kai kaɗai aka ce su yi maka. To kai ko baka ba su lokacin da za su yi maka wannan abin ba. A ɗabi'a ta ɗan adam, yin wannan hirar da ta yi, rashin sa ne yasa ta hira. In wannan hirar ce cin amana, ko da ƙawarta ko da wani ɗan gidansu ko da wani, to rashin wannan ne ya sa ta yi wannan hirar. Na haka inda cin amana da laifinsa a ciki, ya kamata ya fara ganin cewa ya cutar da ita, rashin bata lokaci, wannan zaman a waya da kin saduwa da kin kaza, wayannan gaskiya cutarwa ne, kuma shi ya cutar da ita. Kuma ko sun raba, Allah zai musu hisabi tsakaninsu a ranar alkiyama. Sannan maganar 'ya'ya, shayarwa ko ɗaukan ɗawainiyar ɗa bayan an haife shi a hannun mace yake, ba a hannun namiji yake ba. Kuma sai wani yanki na danginta ma sun ƙare, sai ya zama ba uwarta, ba yatta, ba kanwa uwarta, ba ma kakarta, sannan a zo maganar danginsa. Lallai za ta riƙe yaro a wajenta, illa iyaka shi ya kula da ɗaukan ɗawainiyar wa'annan 'ya'yan, siyan abincinsu ko ba su abinci, musu sutura, sa su a makaranta, maganinsu da komai, har da inda za su kwanta, shi zai ɗauki nauyi. Har ma inda za ta zauna ta reni wannan yaron, shi ya kamata ya kama mata ya bata. In yana tunanin cin amana, sai ya kawo ta gidansa ta zauna ta reni wannan ɗan, ko ya kama mata wani gida wanda yake jin yana da tsaro ya bata ta kula da wannan ɗan, ko kuma ya yi wani abu wanda ga iyayenta, tunda in ita maci amana ce, iyayenta ai ba maci amana ba ne, kuma yin tana gaban iyayenta, sai ya bar su da 'ya'yan su kula da su. Wannan shine gaskiya a shari'a, amma ƙwace ɗa daga hannunta sabon Allah ne gaskiya, ba addini ba ne. Wallahu a'lam.
To malam, wannan tambayar kuma ta ce ita sun yi aure, amma tun da suka yi auren mijinta baya iya biya mata buƙata, ita kuma tana da ƙarfin sha'awa. Ta je gida ta faɗi wannan matsalar, amma sai ake ganin kashe auren za ta yi, kuma Allah ya rufa mata asiri, yadda miji yake da wahala a yanzu ta samu, amma tana so ta kashe auren. Saboda haka ita tana da sha'awa, shi kuma baya iya biya mata buƙata. Malam, menene
Abin da ya kamata a fara kalla, biyan buƙata wajibi ne a shari'a, amma akwai hanyoyin da ya kamata a kalla. Na farko shine kwata-kwata ne baya iya saduwa da ita, kaga wannan daban, shari'a ba za ta ce ta zauna baya iya saduwa da ita ba, dole a bashi damar da zai nemi magani. Neman maganin nan zuwa lokaci kaza, waliyansu su zauna a san cewa ga matsalarsa, kwata-kwata baya iya saduwa da ita, to sai a bashi dama ya nemi magani zuwa wata 4, wata kaza da zai iya, ko da shekara guda ne ko sama da haka, in ita ta yadda za ta iya jiransa, sai ya nemi magani a wannan lokacin, ta masa uzuri ya nemi magani. Idan kuma a'a, yana saduwa da ita amma ba ta gamsuwa, to shi kuma wannan wani abu za a nema, me dalilin da yasa ba ta gamsuwa? Wataƙila shi in ya zo lokaci kaɗan buƙatarsa ta biya, ita kuma tata ba ta biya ba. Irin wannan shawara za a ba su. A cikin shawarorin shine akwai yawaita yin wasa kafin saduwa, ya ƙoƙari ya yi wasa da ita gwargwadon yanda zai ga buƙatar ta biya ko ta kusa da biya, sannan sai ya kuma sadu da ita, wanda za su yi daidai shi da ita an yi wannan. Maimakon su rabu, wannan abin ya kamata a ɗauka. Akwai waɗanda suke a'a, irnini ne da shi, yana da ƙaramar mazakuta da watakila ba zai iya zuwa yanda ya kamata ya je mata ba. Shi ma wannan abu ne na neman magani da kuma dabaru da ita za a koya mata, za su iya biyan buƙata shi da ita. Idan wayannan ne, haka za a yi. In wata rashin lafiya ce da ko ciwon suga ko wani ciwon zuciya ko kuma wani hawan jini, wasu cututtuka da suke da alaka da wancan abin da suke hana ƙarfi ga namiji, to wannan neman magani za a yi maimakon a raba aure. Su kuma iyaye bai kamata su rufe ido su ce ai kawai za ta kashe aure ko a'a. Wannan tunda ta wannan abin, ya kamata a duba, a duba, kar a tirsasa ta ta zauna kuma ta fitina ta zo ta faru a baya, a zo ana cewa kaza. Wannan ba daidai ba ne. Sannan ita kuma ta kalli da babu gwara ɗan kaɗan, ta kalli kwanaki da shekaru da watanni da za ta yi a gida kafin ta samu miji. In a cikin wannan abin da na faɗa yana yin ɗan kaɗan, to ya kamata su rufa ma juna asiri, ta karɓi ɗan kaɗan ɗin nan, a cika da dabaru, a ci gaba da rayuwa.
Maimakon ta dawo ta zauna, wata nawa za a yi kafin ta samu mijin? Kwana nawa za a yi? Shekara nawa za a yi? To kuma yanzu babu gabaki ɗaya, za ta yi? Wannan ya kamata a kalli wayannan abubuwan.
To malam, wannan ita ta tambaya ne akan matsala ta sha'awa, ko da mijinta ko ba mijinta, akwai abubuwa da suke sa sai ta jinta a cikin irin wannan yanayin. Saboda haka kuma mijinta matafiyi ne, idan ya tafiya sai ya daɗe bai dawo ba, wanda yake jefa ta a cikin wani hali. Malam, menene mafita?
Mafita shine ta kanta tarbiyyar sha'awa. Akwai tarbiyya ta sha'awa. Yawan yin azumi yana daga cikin tarbiyya ta sha'awa. Rufe jiki da kuma kame baki da kunne daga jin abubuwa na batsa yana daga cikin tarbiyyar sha'awa. Sannan kame kai daga kallon fina-finai na batsa da duk abin da zai motsa sha'awa yana daga cikin tarbiyya ta sha'awa. Sannan haɗawa kai abubuwa waɗanda suke na ci waɗanda za su motsa sha'awa su ma yana daga cikin tarbiyyar sha'awa. Ta ƙaurace ma wayannan abubuwa. Sannan kuma su yi lira'a da mijinta, kada ya dinga wuce wata 4 in ya tafi inda take, domin shari'ar musulunci bata yadda ya bar ta sama da wata 4 ba tare da ya kusance ta ko ya zo inda take ba. Wannan ta zauna da mijinta su tattauna wannan, a samu da wannan wuta. Ita ta kanta waccan tarbiyyar, sannan su yi wannan da mijinta. Wannan shine, domin sa rai da ci shine yake kawo yunwa.
Yunwa. Wannan tambaya ta yi akan cewa ita amarya ce, sai suke yawan rigima da uwar gida. Daga ƙarshe sai ya fahimci cewa uwar gidan ita ce bata da gaskiya, har ma dai ta kai ta kawo har ya saki uwar gidan. To amma tana da 'ya'ya biyu, saboda haka ita ce ita ba za ta tafi ba, za ta zauna ne a gidan zaman 'ya'yanta.
Ita uwar gidan.
Ita uwar gidan. To amma fa wannan zaman kuma har yau yana haifar da fitintunu da rigima tsakaninta ita da amaryar. Malam, menene?
To Allah maɗaukakin sarki shine ya ce in an saki mace kada a fitar da ita daga cikin gidan, ita ma kuma kada ta fita, ta zauna a cikin gidan zuwa lokacin za ta idda. Ya danganta da sakin da aka yi mata. In saki uku ne, ba maganar ta zauna a cikin gida ta idda ko wani abu, a zai dai ya nemi waje da za a zauna. Sannan a tsarin zaman a shari'a, Allah ya kafa ka'ida ta cewa illa ayyatina bi fahishatil mubayyana, sai idan sun zo da wata barna a fili. Fahisha shine barnar da za a yi da baki ko a aikace da za ta zo ta aikata ta. To in za ta zo da fitina a cikin gida, ko ta hana zaman lafiya a cikin gida, ko ta kawo rigima a cikin gida, to bai halatta a bata ba, dole a fitar da ita. Wannan kuma nassi ne na Alkur'ani, wanda ya ce a bata gida ta zauna ko a bata ta zaman ƴaƴanta ko ta zaman idda a cikin gida, kuma wannan nassin shine ya ce in ta zo da barna ko fitina a fitar da ita. Wannan shine gaskiyar magana, wallahu a'lam.